ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Idan aka yi aure ana iya samun aibi, lahani da illa, saboda ɗan adam ko kuma duk abin da ka sani na halitta akan iya samun matsala tare da shi, ba zama sauyi daidai ba. To wani mutumin akan same shi da larura, wata mata ana samunta da larura. Saboda haka akwai kuma larura da ta zama wato ta haɗa namiji ta haɗa mace. Akwai larura da take ta mace ce kaɗai, akwai kuma ta namiji shi kaɗai. Larura da ta haɗa maza da mata akwai aljuzamu, kuturta. Akwai baras, ita ma dai kuturta. Ɗaya ita ce mai yayyanka ɗan yatsu ta daddatse fata, ɗaya kuma wacce take yin dabbara dabbara gurin ya fita daban. To duk wanda aka samu ko a mace ko a namiji akwai zaɓi. In ya ga zai zauna da ita a haka shi kenan, in ya ga ba zai zauna da ita ba sai ce baya a da masa da komai nasa. Wannan ana yi. Na taɓa na koyaushe na zo na gaba da labarin al'imamun Naisaburi, wanda yana zaune ya riga ya kai munzili, kuma ɗan gata yake aure. Yangi suna ta so ya aure bai yi ba. Rannan wata ta zo ta gaishe shi ta ce, na haɗa ka da girman Allah ka aure ni. Sai ce tun da Allah kika ce na yadda. Ya sunanki, a ina kike? Ta faɗa. Ya je gidansu ya faɗa, ya ce na samu ta aure, sunanta wance, gida kaza. Suka tafi, ce ɗan mu wane yana santa. Aka yi ta munna, aka zo aka yi aure nan da nan. Ana kai amarya da aka je da ita, ran da ta tare na shiga ɗakin sai tadda ita jangababbe kuturwa ce. Subhanallah, jangababbiya. Ya ce yadda ka san a kan garwashi yake haka yake. Ya ce amma sai duba Allah da ta ci, sai da ya zauna da ta shekara 25 ko kishiya bai mata ba. Shine ya ce yana kyautata wa Allah zato a karamcin Allah, ko a kiyama zai kallo wannan shi dan shi ya yi. To amma yana da zaɓin da zai ce baya a bashi komai nasa, amma sai ya haƙura. To ita ma ta samu namiji da wannan za ta yi sha ba za ta iya zaman aure da shi ba, shi kenan sai a koma komai ya ƙare. To sai kuma aziyada, mace tana zama aziyud, shi ma namiji yana zama aziyud. Shine wanda idan ana saduwa aure zai dinga yin kashi ko ita ta dinga yi. To an samu wannan larura ce, wanda ya zai iya zama da ɗan uwansa a haka shikenan, wanda ba zai ba sai a can sai a dawo da komai abu ya warware. Sai kuma junun, taɓin hankali. In aka samu akwai hauka, wataƙila wani yanayin shi in sanyi izo ko kaka sanyi ya shiga hancinsa surut, sai hauka ya tashi, ko ita ko shi. Da an gane wannan yana akwai zaɓi, ta iya cewa ba ta yi ko shi ya ce ba yi. Wannan su ne cututtukan da aka yi tarayya da mace da namiji. To sai kuma aibin da yake na mace ne ita kaɗai, akwai bakharu. Bakharu shine wari na al'aura. Warin wani lokacin yakan zama mummuna, dan da yawa akwai gurare da idan aka je na neman magani, musamman inda ake x-ray, wata in ta je aka yi mata sai a kwan uku ba a shiga ɗakin ba, ba zai zaune ba saboda wari. To kaga wannan zaman aure da ita zai wahala, amma in ya duba Allah ga zai iya, wannan nasa ne. Duk da yanzu ana samun magani akan wannan. To akwai ratuku, shine mai kuncin halittar auratayyar. Akwai kunci, aure ba zai yi da ita ba. Shi ku aure an yi ne domin ihsani, kare mutum, ya tabbatar da shi ma'auri ne, wa duk abin da ake samu na illoli wannan abin ya zama ya tsira, an masa garkuwa, an masa katanga tsakaninsa da iblis. To in wannan abin ba zai yiwu ba, kaga auren bai zama yana da ma'ana ba kenan. To shi ma ana iya cewa baya yi.
Sannan akwai kuma ƙarna, ƙarnu, wadda ake samun wata halitta a tsakiyar al'aurata, ko ƙashi ko nama. Shi ma an samu wannan, mutum zai iya cewa baya yi, sai mai da ita. To sai wadda kuma namiji yake da ita, akwai atahu, shine a same shi ya zama rauto gaba ɗaya, ba shi da wani motsi. To in ta same shi a haka za ta isha ba ta yi. Ko kuma a same shi da hisa, wato fuɗiyayye ne, an fuɗiye shi ya zama kamar fuɗiyayyen ɗan akuya, shi ma ta same shi aka za ta ce ba ta yi. Akwai kuma jabbu, wanda aka datse al'aurar tasa. Akwai unna, mai ƙanƙanin gaba, shi ma tana iya cewa ba ta yi. To wayannan su ne aibi da suka rarraba tsakanin maza da mata.